Abu ne wanda yake in mutum bai shiga ɗariƙa ba, Mawuyacin abu ne.
Mawuyacin abu ne. Mutum ya tsare shi.
Mutum ya tsare haka nan.
Amma in Allah ya taimake ka, kin ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, to shikenan Allah zai sauwaƙe miki.
Amma in Allah ya taimake ki, kin ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, Shikenan kuma Allah zai sauwaƙe miki.
Ki yi haka nan, ki yi istighfari 100 da sahi,
Ki yi haka nan, istighfari nan 100 da sahe, ki 100 da marece, ki salati nan 100 da sahe, ki 100 da marece, ki haila 100 da sahe, Kuma 100 da marece.
ki yi 100 da marice, ki yi salati 100 da sahi, 100 da marice, ki yi hailala 100 da sahi, kuma 100 da marice. Shin ko nan ɗaya an ka tsaya?
Shin ko nan ɗaya an ka tsaya?
Ai an samu nasara.
Ai an samu nasara.
Kuma insha Allah duk wanda ya tsare haka nan,
Kuma insha Allah duk wanda ya tsare haka nan, ko da ma bai shiga ɗariƙa ba wai, Allah zai gafarta mai.
ko da wai ma a ce bai shiga ɗariƙa ba, to Allah zai gafarta mishi. Kuma zai samu tsira.
Kuma zai samu tsira.
To amma shi wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya,
To amma shi fa wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, shi fa daga shigar shi ɗariƙar,
shi daga shigar shi ɗariƙa, Allah zai gafarta mai duk zunuban shi.
Allah zai gafarta mashi duk zunuban shi.
Sannan kuma.